Zarkashi cikin littafin sa Ilamu Sajid bi Ahkamil Masajid, da cewa babu wani abu, musulmi sun daɗe suna yin wannan ba tare da nakir ba, ba tare da an musa musu ba. Haka na Ibn Humam, babban malamin mazhabar Hanafiya din da cikin littafin sa Fathul Qadir. Haka nan a cikin wannan zamanin al-Lajna Da'ima bi ri'asati Sheikh Abdul Aziz bin Baz alaihi rahmatullah, wato kwamiti na dindindin na fatawa ƙarƙashin shugaban Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Allah ya gafarta masa, Allah ya kansa, shi ma su ma sun yi fatawa akan wannan, suke ce ya halatta a yi mihrabi a masallaci, babu komai. A cikin fatawarsu ma suna cewa lam yazal al-muslimuna ya'maluna al-maharib fi al-masajid fi al-qurun al-mufaddala, ce musulmi ba su gushe ba suna yin mihrabi a masallaci, ce tun a cikin karnukan nan da aka fifita su, su ne karni na ɗaya, na biyu, na uku, ko ce karnin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce khairul quruni qarni ko khairul quruni khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ce to kamar yadda al-maslahati al-'ammati lil muslimin, ce akwai maslaha kamar biya ga musulmi. Wa min zalika bayan al-qibla, tana bayanin al-qibla musamman ga wanda zai shigo ba ko masallaci, ba sai ya yana tambaya ba ina al-qibla, da zarar ya hango inda mihrabi yake ya fahimci cewa akwai al-qibla. Wa min zalika bayan al-qibla wa idah makan masjid, kuma zai nuna masa wannan gurin da ya shigo masallaci ne. Haka nan al-Shaykh al-Faqih al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alaihi rahmatullah a cikin fatawarsa, cikin majmu'u fatawa wa rasailihi, a ciki shi ma an masa tambaya game da mihrabi, yake cewa wallazi ara, ni ana wa fahimtar anna ittikhadha al-maharib mubah, yin mihrabi ya halatta. Yace kuma wa hadha mashhur min al-madhhab, wannan shine mashhuri a mazhabar ta Hanabila. Mazhabar Hanabila ta shahara da bin asar, sun shahara da bin asar. An san cewa Imam Ahmad alaihi rahmatullahi yakan yi fatawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai samu ba da maganganun sahabbai, in bai samu ba, in ya samu maganganun tabi'ai to ba ya tsallake musu, sai idan sun yi saɓani ne to yakan ɗauki wanda yake ganin ya fi kusa da fahimta wacce take ta daidai. Haka mazhabar take ta shahara da wannan. Wannan shine ra'ayinsu, shine mashhuri a mazhabar, wannan shine mashhuri hatta a mazhabar Malikiya. Mazhabar Ahnaf suna da maganganu akan mihrabi, musamman lokacin da liman zai yi sallah a ciki, musamman ma mihrabin da zai sa liman ya kule ba a ganin sa. A Hanafiya suna da maganganu masu ɗan tsauri, suka iya bata sallah ma a ma a mazhabar Malikiya da mazhabar Hanabila da babu komai. Shine yake cewa walau qila bi istihbabihi li ghayrihi lima fihi min al-masalih al-kathirati wa minha ta'lim al-jahil al-qiblata lakana hasanan. Ce da a ce ma za a ce musahabbi ne duba da wani abu daban, saboda abin da yake cikinsa na maslaha, musamman sanar da jahili ko wanda bai san alƙibla ba, wanda ya shigo bai san alƙibla ba, zai sanar da shi cewa akwai alƙibla. Sannan sai ce wa amma ma ruwiya an nabi sallallahu alaihi wa sallam annahyu an madhabih wa madhabih nasara, amma abin da aka ruwaito na hana, annabi ya ce ya hana, annabi ya hana min mihrabi irin na nasara. To sai ya ce fa hadha an-nahyu waridun ala ma idha tukhidat maharim ka maharim an-nasara. To wannan ana hanawa ne idan sun yi kama da na nasara, ba irin namu, irin namu ya sha bamban da irin wanda yake irin nasara. Saboda haka ya ce wannan hanin ya zo ne akan wanda yake irin na nasara, irin da kiristoci. Wannan hadisin da ya kawo hadisi ne dhaifun jiddan, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Shi kansa Sheikh Nasiruddin Al-Albani wanda ya tafi akan alƙawari bil bid'iyya, shi kansa ya raunana wannan hadisin a cikin littafin Silsilar Ahadith Sahiha Da'ifa, wanda shi ne hadisi na 880. Ciki ya ce hadisi mai rauni ne, kuma shi ma ba a kansa zai yi gini ba, ba da shi zai dogara ba. Saboda haka wannan hadisi mai rauni ne, kuma ko da ya inganta ma cewa kama zabihin sara, saboda haka sai an samu kamanceceniya din ne haramcin zai tabbata. Amma idan aka yi wata daban, amma idan tukhidat maharib mutamayyizatu lil muslimin fa inna hadha la yunha anhu. Amma aka yi mihrabin da musulmi na musulmi ne kadai, ya ce to wannan ba za a hana ba. Wannan shine abin da muka ce za mu yi ƙarin bayani a kansa. Na san akwai waɗanda ma suke ta tambaya, malam me hukuncin waɗannan mihrabi, malam kaza kaza kaza. To ba yi sa'a ba sai zama abin Shi masallatai a gyara saboda mihrabi. Wannan mihrabi wani abu ne da tun salaf sun yi saɓani a kansa, ba wai yanzu ne aka fara yin sa ba. Tun zamanin sahabbai, tabi'ai, kuna jin wasu manya-manyan tabi'ai suna ganin babu komai. Shi yasa in ka zo ka ɗauki littafin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, za ga ya kawo masu wannan ra'ayi, ya kawo wannan masu wannan ra'ayi. So abin da ya shafi ilimi irin wannan, kuma musamman matsalar da magabata na farko, ƙarni na farko, tun sahabbai aka samu saɓani a kanta, to ba abu ne da za ka yi jijiyar wuya a cikinsa ba. In ka ga mutum yana jijiyar wuya akan wannan, to tabbatar cewa jahili ne, bai yi karatu ba. Amma in ya yi karatu ya san akwai masail na khilaf, kuma khilaf ɗin yana da ƙarfi. Sahabbai har tabi'ai su ma suka saba a kai, wasu suka ce a mu ga ra'ayin, wasu suka ce a mu ga ra'ayin. To bai dace kai ka ja daga ba, ka ja turka, ka ce za a yi fito mu gama da kai akan wannan, ko har ka ce za ka raba al'umma biyu, ce wasu yan ba mihrabi, wasu yan mihrabi, sai akwai mazhabar yan mihrabi, akwai yan ba mihrabi. Wannan duk alama ce ta ƙarancin ilimi. Na san a irin wannan lokaci yanzu wani na samun wannan littafi na Suyuɗi, Ilamul na biyu zuwa na huɗu aka rubuta shi. Wasu malamai suka ce yana nufin ashara biyadihi, ya musu ishara da hannunsa. Wannan shine tafsirin Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da Mujahid, ita ce ruwaya daga, shine tafsirin Qatada da kuma ruwaya daga Wahab ibn Munabbih, cewa auha ilaihim, ya fito ya musu nuni, tunda Allah ya ce, tunda Allah ya riƙe masa harshen sa, ba zai iya magana da kowa ba ba ambatan Allah ba. Yana so ya ce su ci gaba da ambatan Allah, su ci gaba da tasbihi safe da yamma. Ta ya zai musu? Shine sai ya musu nuni da hannunsa. Wasu daga cikin masu abin da tabi'ai sun fassara ya gaya musu ci gaba da tasbihi, sai ya rubuta musu. Saboda haka alwahyu ana nufin alkitaba. Waya a lugar Larabci ana itlaqin alwahyu, ana nufin alkitaba, ana nufin rubutu. A wasu daga cikin malamai suka ce auha ai amarahum, auha ilayhim ay amarahum. To amma amarahum ta yaya ya umarce su? Kaga wannan ba fassara ba ce wacce za iya fahimtar ta yaya umarnin ya kasance, tunda umarni ko dai ya zama bil qawli ko bil fi'l, ko dai da maganarsa ko kuma da aikinsa. To kawai an ce ya umarci da yayi bakace Allah bakacen, wala tukallima yau niyyar azumin magana su ce tun da ma shi ke ci gaba da tasbihi, su ci gaba da ambatan Allah ba, ko kuma ya kasance kamar yadda aka umarce shi to wazkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar, su ma ya gaya musu cewa wannan ni'ima ce da ba ni kaɗai ta shafa wa Allah akan ta. Saboda Yahya alaihi salam ba ni'ima ce kaɗai Zakariya alaihi salam ba, hatta da sauran Banu Isra'il, tunda ya roki Allah ne ya bashi wani wanda zai tsare bayansa ta hanyar ya ci gaba da kula da su addini. Sauran kaga wannan ba ni'ima ce da ta takaita a kansa shi kaɗai ba, shi da matarsa, ni'ima ce da ta shafi su ba ambatan Allah domin godiya ga Allah, su ma su gode wa Allah bisa ga wannan ni'imar da Allah ya musu. Na'am, Allah ce ya Yahya.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا.
Samun abin da kake roƙa shine ba za ka yi wa mutane magana ba. Sannan Allah sai ba mu labarin cewa wannan alamar ta tabbata. Haka ya fito ba zai iya magana ba sai dai ya nuni. Fa auha ila fa kharaja ala qaumi min al-mihrab fa auha ilayhim. Kaga yanzu ya ga alama. To amma ba a gaya mana cewa gashi an yi haihuwa ba, an yi farin ciki, an yi murna, yaro ya taso, ina aka yi da shi, mai aka yi masa, ya aka rene shi, duk an nade maka wannan labarin, kai ka karasa da kwakwalwarka. Sai kawai aka kawo mana sabon faifai da cewa ga Yahaya nan ya yi wayo, ya yi hankali, har Allah ya fara yi masa magana. Ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. Shikenan sai aka duro mana kawai, jeho mana faifai na ga Yahaya nan yanzu ya samu, har ma Allah subhanahu wataala ya fara fuskantar masa da umarninsa. Ya kai Yahaya, khudhul kitaba bi quwwa, ka riƙe littafin nan da ƙarfi. Wanda littafi shine at-taura, shine littafin at-taura. Wannan shine bila khilaf kun malamai cewa littafin at-taura, saboda ba ambaci cewa Yahya an saukar masa da wani littafi ba. Annabawan banu Isra'il da dama daga cikinsu suna hukunci ne da at-taura. Hatta annabi Isa alaihi salam da ya zo bai bar hukunci da at-taura ba, duk da cewa an bashi Injila. Allah ya bashi Injila matsayin littafi, amma littafin at-taura yana nan ana hukunci da shi, illa iyaka an shafe wasu daga cikin hukunce-hukuncensa. Shi yasa ya ce wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, dan halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku. Haka akwai abin da aka haramta musu yana nan bisa haramcinsa, wato za su ci gaba da aiki da at-taura. Allah subhanahu wataala yana cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Allah ce inna anzalna at-taurata, lalle mu muka saukar da at-taura, fiha hudan wa nur, cikin at-taura ɗin nan akwai shari'a, akwai haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna, da ita annabawa suke hukunci. Saboda kaga ashe annabawan banu Isra'ila sun ci gaba da hukunci ne da littafin at-taura, sun ci gaba da karantar abin da yake cikin at-taura na hukunce-hukunce, suna aiki da shi. Su da sauran malaman su da masu ibada su a rabbaniyuna malaman su duka suna karanta abin da yake cikin at-taura ne suna aiki da shi. Haka lokacin da Yahya alayhi salam ya tasa, sai Allah subhanahu wataala ya ce da shi khudhul kitaba bi quwwa, riƙe littafin nan na at-taura da ƙarfi. Da yake nufi ya riƙe shi da ƙarfi shine ya karance shi sosai, ya kiyaye abin da yake ciki, ya haddace abin da yake ciki, ya fahimci abin da yake ciki, ya yi aiki da abin da yake ciki, kuma ya kira mutanensa ya ɗora su akan abin da yake ciki. Wannan shi salam Allah subhanahu wataala da ya saukar masa at-taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay', sai ce wa khudha bi quwwa wa amur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha. Allah da ya saukar wa da annabi Musa at-taura sai ya ce da shi wa khudha bi quwwa, riƙe ta da ƙarfi. Haka su ma banu Isra'ila aka umarce su riƙe ta da ƙarfi. Wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum bi quwwa. Haka shi addinin Allah so ake ka riƙe shi da ƙarfi. Hukunce hukuncen Allah so ake ka riƙe shi da ƙarfi. Kar ka yi sako-sako cikin harkar addini. A komai kana iya sako-sako, harkar kasuwanci, harkar wani, harkar kana iya sako-sako a cuce ka ma ka ce ba komai gaba ya, amma banda harkar addini. Bai kamata a yi sassauci a cikin abin da ka san addinin ka ba ne. Abin da duk yake addinin ka, tsaya yi bakin ƙoƙarin ka ga cewa ba a yi maka wasarere da shi ba. Duk wani abu kana iya sassauci a kansa, amma ban da sha'anin fa khudha bi quwwa, riƙe da ƙarfi, ka riƙe da ƙarfi. Yanzu ana magana akan sha'anin sojoji da ake ɗauka sababbi. Da yawa mutane suna da ya fitawa, gashi ana training ɗin sojoji sababbi, kuma yaran mu suna azumi ba sa iya. Ma'ana ana son malamai su hau mimbari ko a gurin karatuttukan su ce ku karya azumi, ku karya azumi, ku bar azumi. Ba haka ya kamata ba. Najeriya ƙasar mu ce, mu ma 'yan ƙasa ne, kuma constitution da aka yi na tsarin gudanar da ƙasa ya ba wa kowa ra'ayin ɗinsa, akwai religious right da ake da shi.
Kowa yana da haƙƙin yin addininsa, kada a masa abin da zai takura shi hana shi addininsa. An san azumin watan Ramadan wata farilla ce, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Guda biyar ba wani abu ne na mustahabbi ba, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, ko ka yi yanzu, in ka ga dama an jima ka aje nan gaba ka sake. Ba haka ba ne. Yana da wani lokaci tun musulmi a duniya duk inda suke in wannan lokacin ya zo azumi suke. To ashe kaga ya kamata mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, ba baƙin haure ba, ba 'yan hijira, 'yan gudun hijira ba, a 'yan ƙasa, a ƙasar mu muke. Bai kamata a ce wani abu na haƙƙinmu ba ana mana karan tsaye a kansa, ana neman musulmi malamai su fito su ce ku zubar da azumi, a yayin da cewa wani abu ne na haƙƙinka kana iya nema. Yasa ba za mu nemi haƙƙinmu ba? Me yasa ba za a yi magana cewa haƙƙinmu ba ne a ba mu kayan? Ana da wata 12 a shekara, a rasa ranar lokacin da za a sanya wannan abu sai a cikin watan da aka san cewa duk musulmi matuƙar ya balaga wajibi ne wannan azumi. Saboda ƴaƴan mu ko dai su yin azumin haka ake so dama a ga an tirsasa ka tun farko shiga ɗin an nuna maka cewa addinin naka ba wani abu ne, ko kuma ka yi ka wahala ko ka gudu ka fasa ka bar. Dan me? Dan me? Ban ga dalilin da zai sa in yi fatawa ba a ƙasar da muke da musulmi aƙalla ba a ƙasar ba mu ce 50% ne aƙalla. Na tabbata mun haka. Mu ce mu ne 50% na mutanen ƙasa. A ƙasa irin wannan ko mu riƙa fatawar cewa mu karya azumi akan abin da muna da haƙƙi a ciki. Yau da a ce kana wata ƙasa ne da ba taka ba, yau da a ce a Amerika ne ko muna Brazil ko Nicaragua, wata ƙasa can ta arna, ko kana China, ka shiga cikin wata harka ta su suka ce ga yadda suke kayan su, in har ka shiga to ba yadda za ka yi, ko ka fita ko ka yi yadda suke so, ƙasar su ce. Amma yanzu za ka samu a Ingila wata harkar da ta shafi musulmi a majalisa za a zo a ce a ɗaga musulmi kafa saboda a musulunci su ba a yi daga. A Ingila wannan galibi musulmin da suke Ingila baƙi ne, baƙi ne, mutanen Pakistan da mutanen sauran mutanen Asia, amma ana ba su haƙƙinsu duk da ba ƙasar su bace, duk da ba ƙasar su bace. Za a shiga majalisa, wannan majalisa ya ce wannan ma suna da ƙuri'a, suna jefa mana ƙuri'a, ba su haƙƙinsu. Amma a ƙasarka, a ƙasarka kuma wasu 'yan tsirari ne za su yi wannan abu. Sannan da ana ji sai dai a yi ta cewa malamai ku fatawa a karya azumi. Kuskure ne babba malamai su matsayi. Gobe kuma wani abu za a ce an hana su sallah, shi ma a ce ku daina sallah. Gobe a ce an hana su kaza ku daina, an hana su kaza ku daina. Ba haka ba ne. A ba mu haƙƙi kuma a yi magana na shugabanni na waɗanda suke da haƙƙi a cikin lamarin tafiyar da ƙasa. Ba mu da musulmi ne a ciki, a sojoji ba mu da musulmi, a manyan sojoji ba mu da musulmi, muna da su. Saboda haka ba daidai ba ne a ce za a yi fatawa. Ni dai ba zan taɓa ba da fatawar ba. Ni dai ba zan bayar ba. Ina jin tsoron Allah a ce a ƙasa irin tamu, ba ƙasar da muke da rauni ba, a ce na yi fatawa cewa a karya azumi saboda kawai wani ya ce shi a ciki za a yi. Saboda haka ya kamata malamai su yi magana, shugabanni su yi magana, waɗanda suke da ruwa da tsaki, gwamnoni su fito su yi magana. Bai kamata su yi shiru ba. Me yasa muka zaɓe su don wannan? Da 'yan majalisun mu da suke majalisa duk su taso su yi magana. Dan menene za a riƙa sa wannan a lokacin azumi? An san lokacin azumin nan wata ne guda ɗaya, kowa ya san shi. Idan ya zo duk musulmi da ya balaga yana azumi. Dan me za a yi mana haka? Saboda haka addini ba a cewa ka riƙe shi a ƙasa. Khudha bi quwwa. Riƙe da ƙarfi. Abinda ya gagare ka, abin da ya fi ƙarfin shi Allah yake maka. Amma abin da kana da iko a kansa, kana da fawa a kansa, sannan kuma a ce ka saki, sai kuma ka saki, wannan ba daidai ba ne. Allah ce da shi ya Yahya khudh kitaba bi quwwa. Wannan ita ce sifa ta farko daga cikin sifofi da Allah zai ambata na wannan Yahaya da Allah subhanahu wataala ya hore wa Annabi Zakariya, na wannan da Allah ya hore wa Zakariya alaihi salam. Zai faɗa mana sifofi guda takwas waɗanda dukkaninsu suna nuna cewa duk wanda zai jagoranci al'umma ya kamata ya sifantu da wasu sifofi da za su ba shi damar yin wannan jagoranci. Lokaci ya yi, abin da